Gwamnatin Tarayya ta dakatar da shirin ƙara kuɗin rijistar jarrabawar kammala sakandare ta hukumar WAEC da ta NECO na shekara ta 2027 domin gudanar da ƙarin tattaunawa da masu ruwa da tsaki. A cikin wata sanarwa da Ma'aikatar Ilimi ta Tarayya ta fitar, ta ce an janye wasiƙar ranar 18 ga watan Yuni, shekara ta 2026 da ta sanar da shirin ƙarin kuɗin rijistar domin sake nazarin batun kafin a yanke hukunci na ƙarshe. Sanarwar da Daraktan Yaɗa Labarai da Hulɗa da Jama'a ta ma'aikatar, Boriowo Folashade, ta sanya wa hannu, ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne bayan koke-koke da ra'ayoyin da jama'a suka bayyana. Ma'aikatar ta ce an gabatar da shawarar ƙara kuɗin ne sakamakon hauhawar kuɗaɗen gudanar da jarrabawa da suka haɗa da sufurin, tsaro, buga takardun jarrabawa, amfani da fasahar zamani, tabbatar da inganci da sauran hidindimu da ake buƙata wajen tabbatar da sahihancin jarrabawar ƙasar. Ministan Ilimi, Dr. Maruf Tunji Alausa, ya ba da umarnin dakatar da shirin domin bai baiwa gwamnati damar gudanar da tattaunawa mai faɗi da gaskiya tare da dukkan masu ruwa da tsaki kafin a yanke hukunci. Ma'aikatar ta ce za ta tattauna da hukumomin shirya jarrabawa, ma'aikatan ilimi na jihohi, masu makarantu, ƙungiyoyin iyaye, ƙungiyoyin ƙwadago da sauran masu ruwa da tsaki a fannin ilimi, da kuma jaddada cewa ba za a ƙara aiwatar da ƙarin kuɗin rijistar WAEC da NECO ba har sai an kammala wannan shawarwari. Ma'aikatar ta sake tabbatar da cewa jin daɗin ɗalibai, tabbatar da samun ilimi cikin adalci da kuma tsara manufofi bisa hujjoji da ra'ayoyin jama'a na daga cikin muhimman manufofin gwamnatin tarayya, tare da alƙawarin ci gaba da sanar da jama'a halin da tattaunawar ke ciki. Tun da farko dai gwamnatin tarayya ta amince da ƙara kuɗin rijistar jarrabawar WAEC da NECO daga Naira 27,500 zuwa 50,000 ga ɗaliban da za su rubuta jarrabawar shekarar 2027. Matakin ya fuskanci suka daga tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Atiku Abubakar, da ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS da sauran masu ruwa da tsaki. Daga jihar Kebbi, Halima Bashir Ibrahim, Skylight Media 101.